Yanzu haka Facebook sun fara biyan duk wani content creator da ke Najeriya. Abin da nake nufi a nan gwaran shine duk wani ɗan Najeriya sa'annan mai creating content yana sakawa a Facebook. To yanzu na da damar da zai iya fara generating kuɗi da wannan content ɗin nashi. Ba kamar da ba da sai dai mu gani da ka san kamar a yanda kuka sani da daman Najeriya bata daga cikin eligibility a cikin ƙasashen da ake biya kuɗi masu content creators kenan. Amma kuma a wannan lokacin 'yan Najeriya sun riga sun samu dama. Amma kuma bayan mun samu wannan daman, mafi yawanci daga cikinmu, musamman Hausawa mu, ba san yadda za su yi su wannan hanya har a fara biyan su. Wasu kuma sun sani, amma kuma akwai wasu 'yan sharuɗɗu da suka kasa cikawa, saboda dole akwai ƙa'idoji da za a cike su kafin a fara biya. To wasu sun kasa cikewa, musamman gurin violation ɗin nan. Duka zan yi magana a cikin wannan bidiyon. Sa'annan kuma idan ka san ma idan kana da ilimi akan content creation, akan Facebook monetization kenan, ma'ana shine biyan da Facebook suke yi. Kana ma da ilimi akan shi, ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Saboda na tabbatar cewa sai ka a bidiyon nan zan zuba ilimi sosai, za ka ƙara da wani abu da wanda baka san shi ba a cikin wannan bidiyon. Dan haka ku biyo ni da farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe. Zan nuna muku tun daga farko, tun daga yadda mutum zai fara content, ta yadda mutum idan ba zai iya aje bidiyo ya aje waya ya bidiyo ba ma, zai ɗauko bidiyon wani sa'an nan ya zo ya posting. Duka zan nuna muku a cikin bidiyon. Sa'annan kuma har yadda za ka fara generating kuɗi. Duka zan nuna muku a cikin bidiyon. Abin da nake so kawai shine ku yi following ɗina farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, kada ka yi skipping kowane part saboda ba part ɗin da bai da amfani. Sa'annan kuma wannan ne farkon zuwa ga shafin yana kada ka danna alamar ƙararrawa, ka yi subscribe channel ɗin nan. Sa'annan ka danna alamar ƙararrawa saboda a lokaci bayan lokaci Facebook suna updating content monetization ɗin, hanyoyin samun kuɗi, suna saka update bayan lokaci bayan lokaci. To don ka kasance da wani update ɗin da suke sakawa, kawai ka yi subscribe channel ɗin nan nawa, sannan kuma ka danna mu alamar ƙararrawa. Shine zai baka dama ka kasance cikin channel ɗin nawa, ana saka update ni ma a saka maka, kai ma ka sani. Haka ba tare da lokaci ba tare da ɓata lokaci mu je in nuna muku wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon. Sa'an nan barkanka da ziyartar wannan shafin nawa. In wannan ne farkon zuwanka wannan shafin nawa mai suna Cool Auta, ina kawo abubuwa kamar haka. Tun da kan samun kuɗi online, passive income, da abubuwa da yawa da suka shafi technology, da kuma yadda idan wasu abubuwa naku suka samu matsala za ku iya gyara. Na haka yana da matuƙar muhimmanci in wannan ne farkon zuwanka shafin nan, ka danna mana wannan alamar ta subscribe, sa'an nan ka danna mana alamar ƙararrawa. Saboda wannan shine zai baka dama ka sake ka sani daga zarar mun sake sabon bidiyo a wannan channel ɗin namu. In kuma har baka yi wani abun guda biyu da na faɗa maka, to an tabbatar maka cewa ba za ka samu kowane bidiyo da muka sake ba. Kuma wannan kayi missing ne babba. Saboda a wannan bidiyon ina kawo duk wasu hanyoyi na samun kuɗi, musamman ma kuma sai na gwada su, na tabbatar da ingancin su, na gwada su, na yi su, na tabbatar da ingancin su kafin nake kawo.
Kamar yadda kuka sani, akwai bambanci tsakanin page da account. Akwai account, ma'ana profile kenan irin wannan. Sa'annan akwai kuma page wanda ake buɗewa ƙasan profile, yawwa. Sa'annan kuma duka guda biyu za ka yi amfani da su domin making money. Sa'annan kuma amma kuma a nan guraren zan yi amfani da wannan account ɗin ne ta hanyar nuna muku. Kamar yadda ku a nan guraren shi za ku zo ku taɓa gurin wanda kuka ga dashboard ɗin nan. Ku taɓa shi. Bayan kun taɓa dashboard ɗin nan kun shigo. Kamar yadda kuke gani a nan guraren akwai monetization. Za mu taɓa monetization. Bayan mun taɓa monetization, kun ga a nan guraren ya kawo mana hanyoyin monetization, ma'ana hanyoyin samun kuɗaɗen guda biyar kenan, hanyoyin da za ka iya samun kuɗi da su. Saboda duka zan muku bayani a ciki. Sai kuke gani a nan guraren an saka "not yet unlocked", ma'ana duka ba a riga an yi unlocking ba saboda wannan account ɗin ɗayan account ɗina ne. Na farko shine stars. Shine suka ce "Your fans can send you stars and give to support you." Shi wannan ɓangaren stars ɗin, yadda tsarin shi yake shine idan kana da wasu fans, idan kana da followers social media, sa'annan kana yin content, to idan followers ɗin naka idan suka ga bidiyon ka wanda ya burge su, za su iya tura maka stars. Kamar yadda kake gani a nan guraren haka, kamar yadda kake gani wannan, kaga yadda ake tura mata stars ɗin. Za su siya star ne da kuɗinsu sai su tura maka. Shine wannan ɓangaren star ɗin, shine na farko kenan. Na biyu kuma shine ads on reels. Shi kuma ads on reels ɗin nan shine wanda yanzu aka sake shi, wanda kuma yawanci muke amfani da shi, wanda yawanci ake wannan mutane suke amfani da shi. Amma kuma shi wannan ba wasu sharaɗu ake cirewa ba. Wannan shi gayyata Facebook suke. Facebook za su gayyace ka zuwa ads on reels ɗin nan. Za su rinƙa saka talla a cikin reels. Reels shine wannan short video ɗin da muke gani a Facebook. Sa'annan kuma Facebook za su rinƙa saka talla a cikin wannan short videos ɗin nan. Kamar yadda kuke gani bidiyon wannan, kun ga akwai talla a nan guraren ƙasan nan in kun lura. Akwai talla a guraren nan. To wannan shine ads on reels. Sa'annan kuma shi wannan ba wasu sharaɗi ba ne. In kana posting quality content reels, kana posting reels akai akai consistently. Abin da consistently yake nufi shine kana posting akai akai, Facebook za su yi inviting ɗinka wannan abu. Kuma zaka gani "keeps reels front and center".
Get place to earn money. Earning are based on monetizable place of eligible reels. Ya danganta daga mutanen da kai wannan ɗinka ne suka kalli bidiyon viewers. Na uku kuma shine bonuses. Kamar yadda kuke gani, shi kuma wannan bonuses ɗin shine yanda creator zai iya making supplement income by joining bonus you can increase your earning by making engagement content. Shi wannan ɓangaren bonuses ɗin shi wani bonus ne na Facebook suke badawa wanda kuma ba ma Najeriya har yanzu ba su riga sun eligible ba, sai mun yi magana akan shi ba. Sai kuma in-stream ads na huɗun nan. Na huɗun nan shine mai matuƙar amfani. In-stream ads kenan. Shine wanda za ka cike sharuɗu wanda ka tabbatar cewa ka samu 6,000 watch time hours a ƙasa da kwana 60. Sa'annan kuma kana da followers 5,000 zuwa sama. Sa'annan kuma ka yi following Facebook monetization criterion, shine wannan, shine za ka yi wannan. Wanda kuma mutane da yawa matsalar shine ba su yi following wannan abun ba. Abin da kuke gani a wannan hoton, wannan matsalar shi mutanen da suke fama da shi. To kuma Allah ya shi ma zan muku bayani a cikin wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je na gaba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ɓangaren monetization ɗin. To abin da mutum zai yi a nan guraren shine, saboda yawanci duk ba muna da matsalar, yanzu bari mu fara magana akan yadda mutum zai gyara matsalar violation ɗin nan da ake gani a Facebook. Abin da mutum zai yi domin gyara matsalar violation shine, za ka zo gurin da kake ganin profile ɗin naka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka gangaro ƙasa. Bayan ka gangaro ƙasa, za ka zo gurin wannan help and support ɗin, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa help and support ɗin nan, za ka taɓa wannan report and problem ɗin da kuke gani, za ka taɓa report and problem ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, sai ka danna OK ɗin nan. Bayan ka danna OK, bayan ka zo guraren nan inda kake, bayan ka taɓa wannan guraren, za ka zo guraren sai ka taɓa gurin help and support ɗin nan. Bayan ka taɓa help and support ɗin nan, kamar yadda kuke gani a nan guraren, za ka zo ka taɓa wannan support inbox ɗin da kake gani a nan guraren, ka taɓa shi. Bayan ka taɓa support inbox ɗin nan, a nan wurin kake ganin your alert ɗin nan. Idan ka taɓa your alert ɗin nan, to no violation. Kaga kamar profile ɗina yanzu no violations, ban da wani matsala a cikin account ɗina. Amma da ace kana da violation, za ka ga duk videos ɗin da ka yi violation za ka gansu a nan guraren. To duk bidiyon da ka gani a nan guraren, sai ka tabbatar ka je ka goge shi saboda shi ne matsala. In kuma har ba goge wannan bidiyon ba, za ka taɓa samun yanda kake so ba. To bayan ka gama goge wannan bidiyon, sai ka zo gurin da kake ga gurin report and problem ɗin nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka matso ƙasa. Bayan ka matso, sai ka zo gurin ƙasa da kake ganin an rubuta continue to report a problem ɗin, ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, kaga kamar yadda kuke gani a nan guraren, wannan shine zai baka dama ka yi reporting duk wani problem na Facebook. Ma'ana duk wani matsala da kake fuskanta a Facebook account ɗinka, za ka iya zuwa ka yi reporting ɗin shi ta nan guraren kenan. Amfanin wannan report a problem ɗin kenan. Shine amfanin. To kamar yadda kuke gani a nan guraren, za suna ce mai include logs and document YY. Kamar yadda kuke gani, za ku zo guraren nan. To abin da za ka yi a nan guraren shine, abin da za ka yi a nan guraren shine za ka zo nan guraren haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar da kake gani na settings ɗin nan. Bayan ka taɓa shi, a nan guraren zan rubuta wani abu wanda zan ajiye muku abin da za ku rubuta a nan guraren, wanda kawai kwafa za ku yi, wanda za ku zo ku rubuta shi gabaki ɗaya completely. Zan ajiye muku shi a cikin description na wannan bidiyon yadda za ku rubuta shi. Zan ajiye muku shi a cikin description na wannan bidiyon abin da za ku rubuta a nan guraren. Sa'annan kuma abin da za ku yi a nan guraren shine za ku je ku ɗauko wannan screenshot ɗin wannan matsalar da kuke fuskanta a cikin Facebook account ɗinku. Wannan violation ɗin za ku je ku ɗauko screenshot ɗin shi. Bayan kun ɗauko screenshot ɗin shi, sai ku zo guraren nan kawai ku taɓa wannan upload ɗin nan. Bayan kun taɓa upload ɗin nan, sai ku je ku ɗauko hoton a cikin wayanku, sai ku yi uploading. Shine abin da za ku yi. To insha Allah idan kuka yi wannan abun, bayan kwana 2 ko zuwa 24 hours ma ko kwana 3, wani lokacin yana kaiwa sati ɗaya, account ɗinku zai dawo normal. Shikenan, komai normal. To yanzu a nan guraren zan nuna maka yadda za ka iya ɗauko bidiyon wani, yadda za ka iya ɗauko bidiyon wani kawai ka zo ka yi amfani da shi. Bari in nuna muku shi ba tare da ɓata lokaci ba.